Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wacce a cikinta akwai aminci, a cikinta akwai albarka, a cikinta akwai rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar ba a manta ba, a makonnin da ya gabata mun yi ta magana akan yadda za a samu lafiya da zaman lafiya da ɗorewarsa a cikin wannan ƙasa tamu da yanki namu. Wa mun dogara da wasu ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani da kuma wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka nuna mana mahimmancin zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Ma'un: "Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Su yi bauta ga mai wannan ɗaki, shine Allah ta'ala, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Sannan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, waɗannan su ne suke da aminci, suke da zaman lafiya, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sannan kuma da sauran gurare da Allah ta'ala ya ta magana akan mahimmancin zaman lafiya da lafiya ɗin, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hawafiriha." Annabi alaihi salatu wasalam a wannan hadisi yake cewa duk wanda ya wayi gari yana da aminci fi sirbihi, a cikin garkensa, ma'ana a gidansa ko a unguwarsa ko a local government ɗinsa ko a jiharsa ko a ƙasarsa, ya zama akwai lafiya, akwai zaman lafiya, aminan fi sirbihi, sannan mu'afin fi jasadihi, akwai lafiya a jikinsa, bai da wani ciwo da ya kwantar da shi ko ya kangarar da shi, bai da wani ciwo da ya hana shi motsi ko ya hana shi zirga-zirga, yana da lafiyar jiki, yana da lafiyar gari. Sai ce wa indahu qutu yaumihi, sannan yana da abin da zai ci, faka annama hizan lahu duniya. Wato waɗannan abubuwa guda uku su ne babban arziki: lafiyar gari, lafiyar jiki da lafiyar ajihu. Idan gari akwai lafiya, jiki akwai lafiya, ajihu akwai lafiya, ma'ana akwai abin da za a ci, akwai abin da za a sha, akwai abin da za a yi sutura, akwai abin da za a sai magani, akwai abin da za a biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kuɗin haya in ba a da gida, da sauran buƙatu na yau da gobe ana da su a hannu. Sannan jiki lafiya, ba za a je asibiti don neman lafiya ba. Sannan gari lafiya, ba fitina, ba tashin hankali, ba tsoro, ba firgici, ba zubar da jini, babu ɗarɗar, babu firgita, babu kai hari, ba ƙone-ƙone, ba kashe-kashe, ba ƙwace-ƙwace. To idan aka wayi gari an samu ukun nan, to wanda Allah ya bashi wannan a yankinsa ko a ƙasarsa ko a jiharsa ko a gidansa ko a unguwarsa ko a local government ɗinsa, to an gama yi masa arziki. Shi yasa duk mai kishin ƙasa, duk mai son ƙasarsa, mai son al'ummarsa, yana cikin damuwa game da halin da ake ciki, musamman a daidai wannan lokaci da aka samu firgici mai yawa da hare-hare da aka kai a makarantu, musamman a jihar Niger da kuma jihar Kebbi da kuma wasu yankuna inda aka kai wa jami'an tsaro hari kamar Bauchi da Maiduguri da wasu gurare da ma Kano, inda nan ma aka kawo hari aka kashe mutane. Wannan ya sa firgici, ya sa tsoro, ya sa razani. Wasu guraren an rufe makarantu, an rufe zirga-zirga, an rufe wasu hanyoyi, ana ta tunanin me ya kamata a yi. Kuma alhamdulillah, matakin gaggawa da gwamnati ta ɗauka, wannan ya yi amfani sosai, na yadda Allah ta'ala cikin ikonsa Ya sa aka iya samo yaran da suka ɓace a Kebbi. Su ma na Niger muna fata Allah ya fito da su, kowace yarinya ta koma gaban babanta lafiya, ya zama babu wata barazana ta cin zarafi ko cin mutunci ko fyaɗe ko ƙwace ko abin da ya kama da haka. Wannan haƙƙi ne na duk wanda yake shugabanci. Sannan mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi da tsaro, cewa lalle a ɗauki jami'an tsaro ana cewa 50,000, sannan kuma aka janye dubunnan jami'an tsaro da maimakon su tsare gari suke tsare wasu ɗaiɗaiku, aka ce duk a janye su, su koma bakin aiki, su je su ci gaba da tsaron gari da tsaron dukiyar jama'a da rayukan jama'a, su ci gaba da kare yara da mata da tsofaffi. Su kuma jami'an tsaro su nemi, su kuma sauran su nemi 'yan civil defense ko su nemi ƙungiyoyin tsaro ko kuma abin ɗin tsaro masu zaman kansu. To wannan abu gaskiya ya yi kyau kuma ya faranta. Da kuma matakin da aka ɗauka na gaggawa cewa ministoci da muke da su su koma guraren da ake da wannan tashin hankali, su ma su je su zauna a gurin domin aikin ya zama ya yi gaggawa, an yi saurin kubuto da waɗannan yara da suka faɗa hannun wato 'yan garkuwa ko 'yan ta'adda. To wannan aiki shi ma abin a yaba ne. Waɗannan abubuwan guda uku ko guda huɗu sun faranta wa kowa rai. Farko, ɗaukan dokar ta ɓaci a kan harkar tsaro, da kuma shugaban ƙasa zai yi tafiya musamman zuwa wata ƙasa, amma saboda ƙasa ana cikin rashin tsaro ya janye wannan taron da za a yi na duniya akan tattalin arziki, da kuma wato mayar da ministoci su koma jihohin da wato ake tashin hankali, su je na tsaro su tsaya su tabbatar an samu lafiya da zaman lafiya, da kuma sanar da cewa za a ɗauki 'yan sanda 50,000 domin a ƙara inganta tsaro, da kuma batun cewa an janye jami'an tsaro dubunnai da suka tare a gidajen 'yan siyasa da masu mulki, suka bar jama'a su ko ba mai tsare su. Waɗannan matakai guda huɗu ko biyar, kowa ya ji daɗinsu, kowa ya yi murna da su. Madama abin da ake so kenan shugabanni su dinga yi, suna ɗaukan mataki na gaggawa. To sai kuma akwai abu guda biyu da kowa yake tunanin to ya za a yi su, shine maganar yadda za a ɗauki waɗannan jami'an tsaro 50,000, da me za a yi amfani wajen ɗaukan nasu, da yanki za a yi amfani, da ɓangare za a yi amfani, 'yan siyasa za su kawo koko cancanta za a bi? Domin san ɗaukan jami'ai yanzu ya zama harka ce ta alfarma, harka ce da cin hanci da rashawa ya shiga, harka ce sai kana da wani. To in aka ce za a koma gidan jiya, to ba za a samu ƙwararru ba, ba za a samu masu kishi ba, ba za a samu jajirtattu ba. Dole ne a sa wasu characters, wasu a sa wasu siffofi da wasu ƙa'idodi da lalle jami'an tsaron nan sai sun bi wannan matakin kafin a ɗauke su. In ba haka ba, to za a iya komawa gidan jiya. Sannan 'yan sanda da ake son ai na jihohi, su ma suna buƙatar matakai da yawa. Daga cikin matakan akwai 'yan sandan jihohi suna buƙatar ya zama a ƙarƙashin wa za su yi aiki? A ƙarƙashin gwamnoni za su yi aiki ko a ƙarƙashin gwamnatin tarayya za su yi aiki? Menene ƙa'idodin ɗaukan waɗannan 'yan sanda da za a yi na jihohi? Wace hanya za a bi a tantance su? Wa zai ba da sunayensu? Wa zai ba da list ɗinsu? Me siffofinsu? Wa zai ba su kayan aiki? A ƙarƙashin wa za su yi aiki? Idan ba a yi fitar da wasu dokoki da za su ɗaure abin ba, to ainihin za a yi amfani da su a sa siyasa. Mun san kowace jiha akwai rikicin siyasa, kowace jiha akwai rikicin addini, kowace jiha akwai rikici na ƙabilanci, akwai rikici na cikin gida, akwai na waje, akwai abubuwa da dama wadda in ka ɗauki bataliya ta 'yan sanda ɗauke da makamai da kayan aiki ka danƙa su a hannun wani gwamna daga cikin gwamnoninmu, to lalle kan za a ba su makamai da za su yi amfani da shi akan 'yan adawa, da za su yi amfani da shi akan 'yan siyasa waɗanda ba sa ra'ayinsu, ko malaman da ba sa ra'ayinsu, ko 'yan kasuwar da ba sa ra'ayinsu, a dinga cin mutuncin mutane, a zo ana cewa ma ƙara da ba a yi ba. To ya kamata, yana da mahimmanci a yi 'yan sandan jihohin nan saboda dalili guda uku. Dalili na farko shine kowace jiha al'adarta daban, yanayin zamantakewarta daban.
Idan ka ɗauko ɗan sanda daga Enugu ka kawo shi Kano ya aiki, na farko ma baya jin yaren mutanen gurin, na biyu ko bai san al'adarsu ba, bai san lungunansu ba, bai san saƙonsu ba, bai san yadda suke gudanar da zamantakewarsu ba. To amma ka ɗauki ɗan gurin wanda shi ya san gurin, an san shi, an san al'adarsa, ya san zamantakewa, ya san gidan kowa, ya san ɗabi'ar kowa, ya san al'adar kowa, ya san lunguna da saƙo da komai da ake a gurin, ya riga ya sani. Don ka samu irin waɗannan, aka sa wasu dokoki da ƙa'idodi, aka ɗauki waɗanda suke ba masu shaye-shaye ba, aka ɗauki ba masu rauni ba, aka ɗauki ba masu biyayya ga wani ba, aka duba muna nan da zunzurutun matasa, muna nan da zunzurutun masana, jami'an tsaro waɗanda suka yi aikin gwamnati a dukkan ɓangarorin nan guda kusan 24. Kowace jiha tana da masu ci kuma tana da waɗanda suka yi ritaya. Akwai tsofaffin sojoji na dukkan jihar nan, za ka iya tattara su. In ka ce duk wanda ya taɓa yin aikin soja ya yi ritaya da sauran ƙarfinsa, yana sha'awar zai ba da gudunmawa, za a samo shi. Wanda suka SS, wanda suka yi sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, wanda suka yi SS, wanda suka yi ɓangarori daban-daban, 'yan sanda ne, sauran fannoni duka suna nan birjik a cikin al'umma. Waɗannan dukan aka sa su a cikin wannan al'amari, wato zai ba da fa'ida. Sannan akwai matasa 'yan makaranta sun gama jami'a, suna nan da yawa a zaune ba aikin yi, da lafiyarsu da ƙarfinsu, suna nan a shirye. Akwai zunzurutun matasa waɗanda suke wato 'yan islamiyya da 'yan boko da alaramomi da 'yan tsangayu, waɗanda dukansu lafiyayyu ne kuma suna da zuciya. Akwai manoma, akwai makiyaya, akwai sauran mutane ƙarfafa masu lafiya, kuma suna da kishi, kuma suna sha'awa, kuma suna so, kuma an musu training, an rene su, an tarbiyyantar da su, an kafa su, za su yi aiki mai ban mamaki. Inda matsalar take shine yaran waye kuma waye zai dinga ba su umarni. Nan ne idan aka samu matsala, to za a zo kowa ya kuka da kansa, a zo ana ƙara ma ba a yi ba. Waɗannan su ne fa'idodi guda uku da za a samu idan an yi. Sannan kuma a kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, shine ya zama ba a saka siyasa ba, ba a saka ɓangaranci ba, ko ba a saka wa wani mutum guda ba. In wasu gwamnoni na wasu jihohin suna da hankali, suna da basira, suna da hangen nesa, to wasu fa ba su da wannan hikima, ba su da wannan basira, ba su da wannan hangen nesa. In wasu suna da haƙuri, suna da gogewa, wasu fa ba su da haƙuri, ba su da gogewa. Saboda haka za a ƙara musu makami ne da za su yi amfani da shi wajen faɗa ma 'yan adawa, su faɗa ma waɗanda ba su da ra'ayinsu, su faɗa waɗanda ba su da jam'iyyarsu, ko su faɗa waɗanda suke jin haushi. To kaga wannan in aka yi haka, maimakon tsaro sai a ƙara tsoro, maimakon tsare mutane, maimakon tsaron mutane sai a koma tsare mutane, maimakon bayar da tsaro kuma sai a bayar da tsoro, sai ka ga al'amari ya riga ya koma gidan jiya. Da wannan shine tunanin da mutane suke ta faɗa ko suke ta ganin ya kamata duk ɗan ƙasa na gari ya ba da shawararsa. In an duba wacce ta dace a ɗauka, wacce bata dace ba a yi watsi da ita. Dama shine ɗabi'a da al'adar shawara. In ka ba da wadda ta dace a ɗauka, in ka ba da wacce kuma hankalinka bai kai ba, ko tunaninka bai kai ba, ko hangen nesanka bai kai ba, sai a yi watsi da ita. Wadda ta harkar tsaro ɗin nan kullum tana damun mutane, kuma kowa yana son ya tsoma baki ya ce wani abu a kanta, saboda harka ce da kowa yake da haƙƙi ya yi magana akan harkar tsaro, domin in ba tsaron babu al'umma, in ba tsaron nan ba ci gaba, in ba tsaron nan babu zaman lafiya, in babu tsaron nan babu wato duk abin da ake son a yi ba za a yi ba. Ga wasu shawarwari kusan guda 10 waɗanda na bayar da su a baya, waɗanda kuma nake ganin za a sake nanata su a yanzu, saboda lokacin abin da ake tattauna kenan. Na farko shine abin da ke jawo rashin tsaro a ƙasa shine da rashin aiki da talauci. Duk abin da za ka yi, duk irin bindigogin da za ka siyo da kayan aiki, idan ba a kalli talauci da rashin aikin yi ba, to al'ummar da za a ba aiki 'yan kaɗan ne, waɗanda za a ba wa wato a rage raɗaɗin talauci, wanda talauci yana sa matasa su faɗa cikin ƙungiyoyin ta'addanci, su faɗa ƙungiyoyin fashi da makami, su faɗa cikin garkuwa da mutane, su faɗa harkar shaye-shaye. Idan mutum bai da abin yi, duk wata damuwa na iya jawo shi zuwa ɓarna. Saboda haka duk yadda za a ga sana'a ta yaɗu, aikin yi yaɗu, a rage, a nuna mutane mahimmancin sana'a ya ba fi mahimmancin wato komai a cikin rayuwarsa, domin dole mutum ya ci, ya sha, ya sutura, ya magani, Dole ne kuma ya yi samu walwala. Ko ƙaƙa mutum yake samu, ya fi a ce baya samu kuta-kuta. Sannan abu na biyu da ke kawo taɓarɓarewar tsaro shine cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa, cin hanci yana lalata rundunar tsaro, yana lalata shari'a, yana lalata ma'aikata, yana ma lalata siyasa ɗin. Ta yaya cin hanci yake tasiri akan waɗannan abubuwa guda huɗu? Jami'an tsaro waɗanda ake son su zama masu kishin ƙasa, masu jajircewa, kuma su zama ƙwararru, su zama gogaggu, su zama masu aiki tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da kishinsu ga al'ummansu da son ci gaba. Duk ranar da aka ce ana karɓar na goro, ana ba da na goro, wannan harkar za ta lalace. Don haka za a kama mara laifi kuma za a saki mai laifi. Za a ɗora wa wanda bai yi ba a ce ya yi, kuma wanda ya za a sake shi a ce bai yi ba. To kaga daga nan al'amari ya lalace. Tun daga ma tabbatar da laifin, da kamo mai laifin, da gabatar da mai laifin, da kuma tabbatar da laifin, to tun daga nan abubuwa zai lalace. To sannan an tsallake wannan, sai magana shari'a. A shari'a na ana samun jinkiri, ana samun sakaci, a wasu lokutan ma ana yin abubuwan da ba su kamata ba a zahiri, saboda shari'a an ce saɓanin hankali, ta yiwa kai abin da kake ganin ba haka ya kamata a yi ba, kuma wataƙila haka ya kamata a yi. Amma da ana buƙata a tsaftace harkar shari'a, a nisanta ta da cin hanci da rashawa, a nisanta ta da son kai, a nisanta ta da ƙabilanci, a nisanta ta da ɓangaren ka a dubi addinin mutum, ko a dubi ƙabilarsa, ko a dubi siyasarsa, ko a dubi girmansa, ko matsayinsa, ko shi waye. Ya zama duk wanda ya zo gaban shari'a ya zama ɗaya, kowa a yi masa hukunci da adalci. Kada a yi wa mutum hukuncin da abin da bai ba, kuma kada kuma a ɗauke mutum hukuncin abin da ya yi. Sai akwai wata maslaha ta ƙasa da za ta sa ba za a yi kaza ba, ko wata maslaha ta ƙasa da za ta sa a yi kaza. In dai hukunci ya tsaya da adalci, akwai kuma ana kuma yi jinkiri, ba a samun jinkiri, da an zo an yi bincike an tabbatar da laifi, don wani laifin yana buƙatar sai an yi dogon bincike, shi sa yake ɗaukar lokaci ba a gama ba. Amma akwai waɗanda za a iya gama su cikin ƙanƙanin lokaci a kuma iya zartar da su, to waɗannan za su taimaka ƙwarai da gaske. Sannan na uku shine ma'aikata. Ma'aikata waɗanda suke su suke gudanar da ayyuka na yau da gobe. Idan cin hanci ya shiga cikin harkar ma'aikata da masu gudanar da aikin gwamnati, da masu rubuce-rubuce, masu gudanar da aiki, a ba mutum abin da zai hana shi yin aiki, ko a sa shi aikin da bai dace ba, ko ya gabatar da abin da ya kamata a jinkirta, ko ya jinkirta abin da ya kamata a gabatar, ko a yi gaggawa akan abin da ya kamata a ba a hankali, ko a ba a hankali akan abin da ya kamata a yi gaggawa, ko a sa wanda bai cancanta ba a sa wanda ya cancanta, a ɗau cire wanda ya cancanta a sa wanda bai cancanta ba. Harkar dai cuwa-cuwa da hauma-hauma in ta shiga cikin wannan, to abu ya lalace. Sannan sai harkar siyasa, ita ma idan ta lalace, tunda tana ake samun shugabanni, da ake samun executive, ana ake yi zaɓen mutane da za a danka amana dukiyar jama'a hannunsu, a miƙa komai a hannunsu. Da al'amarin siyasa, waɗannan ɓangarori guda huɗu da suka taɓarɓare, to komai ya lalace. Mutum mai laifi zai tsira idan ya biya kuɗi, wannan hakan yana ƙarfafa sauran laifuffuka su ci gaba. Abu na uku daga cikin abubuwan nan guda 10 da za su ƙara ƙarfafa tsaro su inganta shi shine wato, ko kuma suke raunata tsaro, shine raunin hukumomin tsaro. Me ya kawo raunin hukumomin tsaro? Na farko akwai ƙarancin kayan aiki, akwai ƙarancin horo, akwai ƙarancin albashi, akwai sanya 'yan siyasa cikin lamuran tsaro. Wannan wato ya rage ingancin yaƙi da laifi. Idan ya zama akwai ƙarancin kayan aiki, kuma kayan aikin irin na zamani, kayan aikin irin na zamani waɗanda ake amfani da su a zamanance, da abubuwa da ake na fasahar wato ƙere-ƙere waɗanda suke nuna laifi da mai laifi, da ɗaukan rahoton mai laifi, da ɗaukan bayanai akan mai laifi, da isar da saƙo, da kuma gane komai cikin sauƙi, da kuma tono maɓoya da maraɓa ta inda ake samun laifi. Idan jami'an tsaro ba su da cikakken kaya sannan na aiki, ba su da cikakken horo na aikin, sannan ko ba su da cikakken albashi wanda zai sa mutum ya san wato yana da hanyar da zai riƙe kansa ya riƙe iyalansa, sannan ko kuma ka saka harkar siyasa a ciki, ya zama harkar tsaron ma an saka siyasa, saboda haka wancan baya so a samu tsaro a wancan yanki saboda wane ne ko jam'iyya kaza ce take yi, ko kuma yana son a samu tsaro a wancan yanki ba so a samu a can, ko baya so a samu ƙarƙashin wancan, ko baya so a samu a can, ko kuma haɗa kai tsakanin shugabanni da 'yan wato masu laifi, ya zama cewa a lokacin wani a ce ana so laifi ya yawa ko barna ta yawa ko kaza ya yawa.
To da zarar an samu wannan, to lalle shi ma abu na uku ya faru kenan, ya ƙara taɓarɓarantar da harkar tsaro. Sannan na huɗu shine raunin shari'a, kamar da muka faɗa, lokacin da ana sakin masu laifi cikin sauƙi, ana jinkiri wajen gurfanar da su, akwai rashin gaskiya kuma, to mafi rinjayen mutane sukan daina jin tsoron doka, saboda an san doka ɗin ta siyarwa ce, doka ɗin tana da farashi, dokar ta alfarma ce, ta ganin dama ce, ta wane da wane ce, wane da wane sun fi ƙarfinta, wane da wane suke yi, wane da wane suke sawa a yi, wane da wane suke yi wa wane da wane. To da zarar doka ta zama yar walawala, to al'amari ya riga ya rikice. Shine abu na huɗu. Sai kuma saɓanin da rikicin ƙabilanci da addini. Wasu lokutan akan yi amfani da saɓanin addini ko saɓanin ƙabilanci wajen tada rigima, kamar misali rikicin manoma da makiyaya, wanda daɗaɗɗen rikici ne, an daɗe ana yin sa, kuma har yanzu an kasa shawo kansa. Sannan saɓani tsakanin ƙabilu, ƙabila wance ta afka wa ƙabila wance, ko ƙabila wance a zo a yi mata kuɗin goro, kamar yadda zaka ga wasu suna ƙoƙarin sai sun nuna wata ƙabila gaba ɗayanta mutanen banza ne, wanda kuma ba a yin haka a duniya. Dan wani ya zo da sunan musulmi ya yi ta'addanci, in za a yi adalci ba za a ce duk musulmi kuma saboda an samu mutum ɗaya ya yi ta'addanci a jingina musu ta'addanci ba. Haka ba za ka zo ka samu Kirista, don wani Kirista guda ɗaya ya yi ta'addanci a ce duk Kiristoci haka suke ba. In an yi haka ba a yi adalci ba. Da akwai Kirista da baya son fitina, baya son tashin hankali, baya son zubar da jini, baya son rikici. So ba za a ɗauki ɗaya a matsayin misali da za a ba dukkan Kiristoci hukunci da wannan, ko a ɗauki musulmi ɗaya saboda ya yi ba daidai ba sai a yi wa musulmin duniya ko musulmin ƙasarsu ko yankinsu duka hukunci iri ɗaya ba. Wannan duk wanda ya haka ya san wato ainihin bai adalci ba. Hakanan kuma ba za ka zo ka sami wato wata ƙungiya ko ta ɗariƙa ka yi musu hukunci ɗaya ka ce duk abin da wannan ƙabila ko wannan ƙungiyar ta yi duka 'yan ƙungiya haka suke ba, ko duk 'yan ɗariƙa na haka suke ba. Mutum ɗaya baya wakiltan kowa, kansa yake wakilta yi. In dai ba tsari ne a rubuce cewa haka ake yin abun ba, dan mutum ya je wani abu ba daidai ba, ba za a ce ainihin an jingina wa addininsa ko an jingina wa jam'iyyarsa ko an jingina ɗariƙarsa ko an jingina wa ƙungiyarsa ko kuma duk ƙabila gaba ɗaya a ce ba su da kirki saboda wasu sun yi rashin kirki a cikin ƙabila ba. Duk mai hankali wanda ba mahaukaci ba, duk wanda ya san doka ba wanda yake awon igiya ba, ya san ba a yin haka a duniya, a kowace addini, a kowace ƙabila, a kowace al'ada, a kowane yare, a kowane guri. Kai ko addini ba ka da shi, ba za ka zo ka kalli mutane dukansu ka ce dukansu kaza ba ne. Dole ne sai dai a ware iya masu laifi a yi musu hukunci da laifinsu, wanda ba su da laifi kuma a wanke su. Wanda kuma shi laifi bai da addini, kowa yana iya yin laifi a cikin kowane addini. Laifi bai da kabila, kowace kabila tana iya faɗa cikin laifi. Laifi bai da jam'iyya, kowace ɗan jam'iyya yana aikata laifi. Ba za a ce laifin ya tare akan suwane da suwane da suwane, kabila kaza ba ta laifi, ko kabila kaza kaɗai ita take laifi, kabila kaza ba ta yi. To wannan gaskiya hankali ba zai karɓi wannan ba, shari'a ba ta karɓi wannan ba, kuma al'ada ta yau da gobe ma ba za ta yarda da wannan ba. Saboda haka in ba a sanya hikima, an sanya basira da kimiyya ta sanin halayyar ɗan adam, an ɗauki mataki mai tsawo ana wayar da kan mutane akan cewa kasancewan Allah ya yi mu daban-daban a cikin addini, ya yi mu daban-daban a cikin ƙabila, ya yi mu daban-daban a cikin gurin zama, da halittu daban-daban, da kala daban-daban, da jinsi daban-daban. Allah bai yi wannan don a ta rigima ba, bai yi wannan don a ta rigima ba. Ya yi wannan ne don a fahimci juna, ka gane abin da wane yake yi, in baka gamsu da abin da yake ba kai masa bayani ya taho naka. To shi ya fi sauƙi da ka ce za ka kashe shi ko ka afka masa ko ka wulaƙanta shi ko kai masa kaza. Yayya tsakanin mazhabobi, wanda shi ma yana kawo yawan rikici da ƙungiyoyi da ɗariƙu da waye da sauransu, kamar yadda na sha faɗa cewa babu wani abu a Najeriya da yake tafiya da sunan addini ko da sunan ƙabila ko da sunan siyasa ko da sunan kasuwanci wanda ba a raba shi gida uku ko huɗu ko biyar ko bakwai ba, mafi ƙaranci biyu. Sannan shigowa da makamai ta kan iyakoki, rashin samun tsaro, 'yan ta'adda ko da yaushe suna ƙetarawa, makamai suna ƙetarawa, kayan laifi yana ƙetarawa, a shigo da bindiga, a shigo da harshashi, a shigo da 'yan ta'adda. Wasu lokutan ma har ka ji an ce wai da tankokin yaƙi ake shigowa da su, ka rasa to ta ina aka shigo da tankokin yaƙi, ta ina aka shigo da jiragen yaƙi, ta ina aka shigo da makamai, ta ina aka shigo da harshashi. To rashin bayar da tsaro akan iyakoki, to wannan zai sa a dinga sauƙin samun makamai, sauƙin samun harshashi, Sauƙin samun kayan yaƙi da kuma zirga-zirgar 'yan ta'adda ba tare da suna jin tsoron komai ba, saboda suna da hanyar da za su iya shiga kowace ƙasa sanda suka ga dama. So idan iyakoki ya ga cewa babu tsaro, to makamai zai yawa, miyagu za su yawa, 'yan ta'adda za su yawa, ƙwaya za ta yi yawa. Shikenan, daga nan ƙasa ta rikice. Ana kauda wasu, sababbi suna shigowa, ana yaƙar wasu, sababbi suna shigowa. Saboda haka in baka toshe ƙofar gidanka ba, baka toshe inda yake ruwa yake maka zuba ba, baka toshe inda ruwa yake kwararowa ba, baka toshe inda yake da abin nan ba, to kana nan kana yasan ruwa, kuma can sama yana ta zubowa. Sannan abu na bakwai, rashin tarbiyya da lalacewar ɗabi'a. Rashin tarbiyya ya taimaka, ya ba da gudunmawa sosai wajen ƙara taɓarɓarewa da kuma lalacewar harkar, wato abin da ya shafi tsaro. Rashin kulawar iyaye ne dangane ga tarbiyyar 'ya'yansu, wato tun kafin a haifi yaro ya kamata a fara masa shirye-shirye dangane ga tarbiyyarsa, dangane ga ɗabi'arsa, dangane ga halayensa, dangane ga abin da ya kamata. Saboda haka harkar lalacewar tarbiyya da rashin kula da tarbiyyar yara da harkar shaye-shaye da rashin ilimi da rashin sana'a da rashin kyakkyawan zamantakewa da kuma shiga cikin babu wato control, mutum ya shiga ɗakin shaiɗan ko gidan shaiɗan mara taga, mara ƙofa, ya je ya kwaso duk wani tunani, ya kwaso duk wani lissafi, ya gana da kowa, ya ji abin da kowa ya faɗa, aikata kowa. To wannan ya ƙara lalata tarbiyya. Amfani da social media ɗin nan barkatai, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, da wanda ya gane da wanda bai gane ba, da wanda ya fahimta da wanda ya fahimta ba, da mai ilimi da mara ilimi, da sakarai da wawa, kowa magana yake yi. Saboda haka wannan ta jawo komai ya rikice, ƙarya ta yawa, rashin gaskiya ya yawa, maganganu masu tada hankali, masu kawo rikici, masu fusata zuciya, duk suka zo suka mamaye cikin al'umma saboda yaɗuwar labaran ƙarya da kuma labarai masu kawo ɗarɗarɗar da rashin zaman lafiya. Da sanar rikicin siyasa da shugabanci mara nagarta, siyasar nuna bambanci, siyasar tursasa jama'a, siyasar rashin adalci a rabon arziki, wannan yana haifar da ƙiyayya da zanga-zanga ta tashin hankali. Duk wanda ya duba ya ga su sun yi zaɓe ba a sallame su ba, su sun ba da gudunmawa ba a ba su ba, su sun yi an tashi aiki ba a yi wa yankinsu ba, ɓangaren su an yi an banzatar da shi wajen rabon mukami ko wajen rabon arziki ko wajen rabon aiki ko wajen zamantakewa ko kuma sauran abubuwa na raya gurare. To wannan sai ya sa wancan ɓangaren ya fusata, su cika da fushi. Sai daga nan sai ka ga yawan rikici yana barkewa a yankin, ko bayyana arziki ma a wasu lokutan a wani yanki, idan gwamnati bata shigo da wuri ba, da an ji arziki ya bayyana an fara ɗibansa da awon igiya, to daga nan sai ka ga cewa kuɗi ya faru a gurin, sai ta'addanci kuma dama ya fi zuwa inda yake da kuɗi, inda yake da sauran ma'adanai da ake haƙowa. To abu na tara shine wato ƙarancin ilimi da rashin wayewa. Wasu lokutan gaskiya za ka ga cewa a wani abu akwai jahilci, akwai rashin wayewa, akwai rashin ganewa, akwai rashin fahimta, akwai rashin wato sanin halin da duniya take ciki a cikin wasu abubuwan da suke faruwa. To wannan jahilcin shi yake haifar da rashin haɗin kai. In ba haɗin kai tsakanin jama'a, tsakanin jami'an tsaro da al'umma, tsakanin gwamnati da 'yan siyasa, shin ana maganar tsaro fa, ba maganar kuma wani ya ce addininsa daban, don kowane mai addini yana buƙatar tsaro. Babu a ce siyasarmu daban, duk mai siyasa yana buƙatar tsaro. Babu a ce jinsinmu daban, kowane jinsi yana buƙatar tsaro. Kowa ba zai yi abin da yake ba, ko sabo kake ba sai dai da tsaron ba za ka iya fita kai saɓon. Saboda haka in ba zaman lafiya ba abin da mutum zai yi. Da haka zaman lafiya dole a gayyato kowa, a shigo da kowa, duk wanda aka san yana da wani abin da zai faɗa wanda zai yi amfani, duk wanda yake da abin da zai faɗa wanda zai ba da gudunmawa, duk wanda yake da abin da faɗa abin da zai kawo gyara, to wajibi ne a taru a ga an gyara. Saboda haka wannan shine samar da haɗin kai da samar da doka da kuma mutunta juna. Duk wannan yana iya tare da sauraron ra'ayin juna da bawa dama ga kowa ya kawo fahimtarsa, ya kawo ra'ayinsa, ya kawo shawararsa, ya kawo hangensa. Don ba dole don kana gwamnati ko kana gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai riƙe da executive chair ka fi kowa hankali ko ka fi kowa basira ko ka fi kowa hangen nesa ba. Shi sa ake cewa a yi shawara, a nemi shawara, kowa a ba dama ƙwararru su zo wanda aka san suna da fahimta irin wannan, suna da zurfin tunani, su kawo shawarwari. Wani sai ga ya kawo shawarar da za a bi ta, duka wannan halin da ake ciki za a iya fita. Abu na 10 shine tasirin ƙungiyoyin laifi da ta'addanci.
Wasu lokutan sai abin ya baka mamaki yadda ƙungiyoyin nan suke ƙara bunƙasa, suke ƙara yawa, suke ƙara karkasuwa, suke ƙara ƙarfi, suke ƙara samun information. Wasu lokutan su ma information ɗin da suke samu a wajen jama'a ya fi wanda ake samu a gurinsu. Sai ka rasa to su ƙungiyoyin nan na 'yan ta'adda ta yaya suke samun labari, ta yaya suke da ma'aikata da suke kawo musu labari? Wasu lokutan ma a ce a cikin ma jami'an tsaron ana samu. To yaya su ake suke samun labarin jama'a ma su ba samun labarin su? Da mai suke amfani? Da ƙabilanci suke amfani wajen masu suke ba da aiki, ko kuɗi suke bayarwa? In kuɗi suke bayarwa ake samun musu labarai, me yasa ita gwamnati ba ta ba da irin wannan kuɗi ta ba samu labarai game da su ba? In 'yan ta'addan nan an gano kuɗi suke so, to me yasa ba za a zauna da su a ga cewa ya za a yi a fahimtar da su cewa ko sun tara kuɗin in ba zaman lafiya ba zai yi ba? Saboda haka sai ka ga akwai abubuwa da dama da mutum ba zai iya fahimta ba, ba zai iya ganewa ba, zai iya hukunci a kai ba, saboda abin yana da zurfi. Allah ne kaɗai ya san me yake faruwa tsakanin jami'anmu da 'yan ta'addanmu da suka dame mu. Sannan sai ka ga wasu lokutan ma suna samun horo, suna karɓar kuɗin fansa, suna yin abubuwa da za ka ga akwai abin mamaki, ka ga cewa wato suna ƙoƙarin durƙusar da gwamnati ko abin da ya kama da haka. Haka rashin tsaro ba yana faruwa ne daga dalili guda ba, ba dalili guda ba ne. Dalilai ne suka haɗu da yawa suka haifar da wato rashin tsaro: talauci, cin hanci da rashawa, raunin tsaro, raunin ilimi, rikice-rikice, abin nan, san duniya, rashin tsoron Allah, da rashin tarbiyya, da rashin wayewa, da ƙabilanci, da siyasanci, da ɓangaranci da sauransu. Waɗannan duka sun taimaka wajen ƙara taɓarɓarantar da jagulantar da al'amura har muka samu kanmu a yanayin da muke ciki yanzu, wanda kowa yake neman